الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Bayan godiya wa Allah, yabo da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau muna 19 ga watan Zulqada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1444, wanda hakan yayi daidai da 8 ga watan Jun shekara ta 2023 a jerin shekarun Girgori, shekarun albashi. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 84 cikin wannan littafi Sunan Abi Dawud, wallafar Abu Dawuda Sulaiman ibn Ash'as As-Sijistani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Zamu tashi babi na 54, babin da Abu Dawud ya sa masa take babu sa'i ila sala, babi da zai yi mana bayanin yanda ake tafiya masallaci in za a je sallah, da wani irin yanayi ake so a tafi. Mun ji dai a baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana ladan wanda gidansa ke nesa da masallaci, gwargwadon takawarka zuwa masallaci gwargwadon ladan da za ka ɗiba. Yau kuma za mu ji tuwon an tashi tafiya, ana tafiya a gurguje ne ko a hankali cikin nutsuwa ake tafiya, ko kuma dai fallewa ake da gudu. قال أبو داود رحمه الله تعالى: قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أقيمت الصلاة أد ومعمر وشعيب بن أبي حمزة عن عليه وسلم وأبو قتادة وأنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. ابن يزيد الأيلي wanda shi mahaifinsa ne, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, za a yi sallah, an fara ta ko ba a fara ta ba, kai da za ka tafi ka ƙara maleji. Wa alaikumus sakinatu, mu je masallaci mu canca ado. Allah yake cewa tafarnuwa kada ya je masallaci domin mala'iku ba a ga alamar nutsuwa tare da mutane. Idan ya zamto wanda ke girmama duk wani abin da ke symbolic abu ko kuma wato walwala, ku tafi cikin nutsuwa. Fama adraktum fasallu. Fa Abu Dawuda ya ce, qala Zubaydi, al-Imam Zubaydi, an yi saɓani a yanayin rawaikanta. Wasu suka ce ya riski raka'a ɗaya, shi ya ƙaro ta biyu ne zai sai ya yi zaman tahiya, sai ya ɗauka cewa yanzu ya samu raka'a, shi ya kawo ta ukun ya zauna. Amma wanda zai bi, idan mutum ya zo ya riski liman, ɗayan ita ce raka'ar farko da ka samu, sai ya zamto ka kawo ta raka'a za a biya ne. To in ka riski raka'a guda ɗaya ta kana shine karama. Ka gane karatun? Sallallahu alaihi wasallama sun kiyaye. Abu Dawud na'am da abunan, sai malamai suka kasuka gida biyu. Wasu suka ce kalman faqdu da aka rawaito a cikin ruwayar tana nufin ramawa ne. Wasu kuma suka ce a'a, hatta kalman alqada'u a larabci, a gangariyar larabci, tana ɗaukan ma'anan cikawa ne. Kalman qada'u din suka ce saboda Allah cikin Alkur'ani ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha.
Ka dhikrikum aba'akum aw ashadda. Anan gurin in kuka rama aikin haji ne ko idan kuka cika aikin haji ne? An jero zance ne na aikin haji ko? Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Ko fa idza qadaytum manasikakum. Kaga an dawo daga Arfa har an wuce Muzdalifa, yanzu an zo ƙarshen aikin haji. Suka ce kalman alqada'u a Larabci tana ɗaukan cikawa ma. Saboda haka da wannan an yi amfani da wanda suka ce alfaqdu ma sun tuno wata ma'anar kalmar qada'u ne na al-itmamu, cikawa, sai suka yi amfani da ita. Saboda haka shine Abu Dawud ya ce qala Abu Dawuda. Shi Imam Zuhri, wanda hadisin an rawaita shi daga sahabbai guda uku ne. Akwai ruwayan Abu Huraira, akwai ruwayan Abu Qatadah al-Ansari, akwai ruwayan Anas dan Malik. Amma shahararriyar ruwayar ita ce ta Abu Huraira, kuma isnadin ta ɗaya ne, ita ce wadda Bukhari da Muslim suka cire ta. To duk yanda hadisin ya kai ya kawo, yana kawowa ne akan Imam Zuhri. Shi Imam Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Shihab ibn Zuhri, almajiransa ne suka yi saɓani. Shine Abu Dawud ya ce kaga Az-Zubaidi cikin almajiran Zuhri, da Ibn Abi Dhi'b cikin almajiran Zuhri, da Ibrahim ibn Sa'ad cikin almajiran Zuhri, da Ma'mar ibn Rashid as-San'ani cikin almajiran Zuhri, wa Shu'aib ibn Abi Hamzata cikin almajiran Zuhri, dukansu sun rawaita daga Zuhri wa ma fatakum fa'atimu. Sun ce abin da kuka riska sai ku ciko, abin da kuka ya kubce muku sai ku cika shi. Kun gane? Shi da cewa qala ibn Uyayna, Ibn Uyayna shine Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali, cikin almajiransa, cikin almajiran Zuhri, shine ya rawaita an Zuhri wahdahu faqdu, shine kawai ya rawaita cewa faqdu, ku cika. Wannan ya saka malamai suka launana wannan ruwayar, suka ce ya za a ce ɗimbin malamai waɗanda a gurin malamin nasu ma sun fi shi matsayi, tunda ka san yanda malamai suke raunana hadisi da inganta shi, wato akwai tactics da yawa. Wani lokaci za a iya samun duka ya isnadin ya inganta, amma ta ina ne za a gano ina ne ya fi zamtowa gaskiya? Sai a duba almajiran da suka rawaita daga malam. Sai mun san almajiran akwai masu matsayi na ɗaya. Ɗau misali yanzu ni almajirin Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Liman ko kai ma kana zuwa jin tafsiri, kai ma almajirinsa ne, dan kai ma ka ɗauki karatu a gurinsa. Amma yanzu sai muka yi saɓani, ni da ire-ire na wanda muke kusa da shi, sai muka kawo ta ruwaya, sai kai mai zama a farin a zama a sahun farko a gurin tafsiri, a zama a sahun ƙarshe a tafsiri ko bayan waya, kai sai ka rawaito lafazin da ya saba wa namu, kuma kai din ma mutumin kirki ne, mu din ma mutanen kirki ne, za a ce mun yi saɓani. To amma idan aka zo nawa za a rinjayar, namu ko naka? Namu. Kullum muna tare da shi, kuma ba kullum muna je a gurinsa, kuma mun lizumce shi irin wannan. Shine a nan gurin kaga tarin almajirai sun rawaito fa'atinmu, amma sai ga wani almajirin Zuhuri, duk da cewa shi ma sika ne, Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali ya rawaito cewa faqdu. Wa qala Muhammad bin Amr an Abi Salamata an Abi Hurairata wa Ja'far ibn Rabi'ata an al-A'raj an Abi Hurairata. Ce kaga ba ma wato shi Imam Zuhri ba, sa'anninsa a gurin karatu su ma almajiransu sun rawaito cewa faqdu. Ɗau misali yanzu ni da Alhaji Abubakar, gashi da shi ma ɗalibin ilimi ne, amma ka gani almajiri ne, shi kuma mai kuɗi ne. Saboda haka yadda nake lizumtar gurin karatun Malam Sani ba dole ya zamto cewa haka yake lizumta ba ko? A misali, kai abokina ne, Allah shi ba zai damu damuwa ba, kar ka samu damuwa, ba zai samu damuwa, abokina ne, ka gane? Kar ka. Ɗau misali, sai aka samu cewa shi su ne ƴan rawaitowa faƙaɗu, mu ne ƴan rawaitowa mai Fa'atin mu da ni da Malam Hassan, shi mai gyara mai sa gyara zaman yawa da irin yawa ga wanda ma ce shi wasa shi fa kazo ka fahimta, kawai sai a ce za a rinjaye da mu a kansa. To sai a samu a'a, ai ba ma Malam Sani ba, abokin karatunsa irin su Malam Jafar, irin su Dr. Jalo, su ma almajiransu sun rawaici wannan hadisi cewa dukan sun ji daga Zarban. Kaga duka almajiran Zarban ne ko? Cewa ai almajiran Malam Jalo ma sun rawaita daga Zarban, fa'atimu ne. Almajiran Malam Jahar ma sun rawaita daga Zarban mai fa'atimu ne. Mu ne kawai almajiran Malam Sani sai muka yi saɓani. Mu na kusa kusa sai aka ce mai fa'atimu ne, yayin da masu zuwa sauraron karatu daga nesa su kuma mai sai a ce mai faqdu. Dan Allah wa za a ɗauki karatunsa? To irin abin da ya faru kenan. Shine yake ce maka wa qala Muhammad bin Amr an Abi Salamata, Muhammad ibn Amr daga Abu Salama daga Abu Huraira, waɗannan sa'an sa'o'in Zuhuri ne a gurin karatu, sun ruwaci wannan hadisin fa'atimu. Wa Ja'far ibn Rabi'ata, Ja'far ibn Rabi'ata daga A'raj ibn Abdurrahman ibn Hurmuz daga Abu Huraira, sun ma sun rawaito mai fa'atimu. Yace wa Ibn Mas'ud annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakan nan an rawaito ma daga Abdullahi dan Mas'ud, shi wani sahabi na daban ma ko, cewa shi ma wa Abu Qatada al-Ansari ma sun rawaito cewa shi ma me daga Anas, duk su uku sahabbai ne, ga Abu Mas'ud al-Badri, ga Abu Qatada al-Ansari, ga Anas ibn Malik, su dukan sun rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma fa'atimu ne. Saboda wace ne tafi ƙarfi? Fa'atimu. Wannan ya saka wasu daga cikin malamai suka ce wannan ke gwada maka cewa ruwayan faqdu bata inganta ba. Amma kuma zancen gaskiya, bayan an sake bibiya, an sake tantancewa, ita ma ruwayan faqdu din an samu wasu malamai wanda suka rawaice ta. Saboda haka abin da malamai suka tafi cewa ita ma ruwaya ce ingantacciya, sai dai kawai tunda ma'anarta yana ɗaukan fa'atinmu, sai mu ɗauka cewa abin da ake nufi da ita ita ma fa'atinmu. Ina fatan daga yau kun zamto Shehu nan malamai akan wannan matsalar. Allah ya taimake mu. A ci gaba. Qala hadathana Abu al-Walid at-Tayalisi qala hadathana Shu'batu an Sa'd ibn Ibrahim qala sami'tu Aba Salamata an Abi Hurairata an an-nabi sallallahu alayhi wa sallama i'tu as-salata wa alaykum as-sakinata fasallu ma adraktum waqdu ma sabaqakum. Kaga wata riwaya, ga ruwaya daga Abu Hurairah ta wata hanyar ta daban, shi yasa na ce muku ita ma ta inganta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce itu salata wa alaikumus sakina, ku zo sallah kuna cikin nutsuwa, kuna tafi a natse, fasallu ma adraktum, ku sallaci abin da kuka riska, waqdu ma sabaqakum, abin da kuma ya kubce muku sai ku a biya shi, sai ku biya shi ko ku cika, ku cika. Mun ce lafazin alqada'u da mana ɗaukar me al-itmam, duk da ke cewa wannan kalmar iqda faqdu din kuma kace ita ma ta inganta. Isnadin dai Abul Walid at-Tayalisi, Hisham ibn Abdul Malik, Sa'd ibn Ibrahim Az-Zuhri al-Madani, ko nan kuma Shuba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki. Saboda ka isnadi ne wanda yake mai kyau. Abu Dawud at-Tayalisi cikin musnadinsa da Imam Ahmad sun rawace shi da isnadi mai kyau. Ga wata qala Abu Dawud wa kaza qala Ibn Sirin an Abi Hurairah wal yaqdi. Hakan nan kuma amma akwai fatawa ko ruwaya ta Muhammad ibn Sirin daga Abu Huraira cewa wal yaqdi, sai ya biya. Suka ce a har ta duk da kalmar wal yaqdi ɗin nan ita ma ma'anarta shine ya cika. Wa qala wa kaza qala Abu Rafi'in an Abi Hurairata. A ruwayan Ibn Sirin, Imam Muslim ya ambace ta cikin sahihinsa, shine wal yaqdi, wal yaqdi. Hakan nan ruwayan Abu Dharr al-Ghifari ita ma fatimu waqdu waqdu ukhtulifa anhu. Shi ma Abu Dharr al-Ghifari an rawaita wani lokaci na cewa wa atimu, wani lokaci kuma ce me faqd. Domin wani lokaci zaka samu kalma ɗaya tana isar da sako ɗaya, amma kuma zaka iya ambatanta da lafazi daban-daban. Yau misali, barista, ungo ungo ma sashe karɓi.
Ke fa ungo na ce maka, shi kuma na ce masa me? Duk me? Duk abu ɗaya ne. Amma wannan lafazin ungo ne, wannan kuma lafazin karɓi ne. Sai suka ce da uqdu da afatinmu duk abu guda ɗaya ne. Ina gani da wannan matsalar ta zo ƙarshe ko? Babul jam'i fil masjidi marrataini. Babi da za mu ji ina matsayin a yi sallah a wani masallaci, sa'an nan kuma wasu sake jam'i. Wannan hadisin da za mu karanta shine babbar madogara akan wannan matsalar, kuma matsala ce da malamai suke saɓani akan ta. Akwai ɓangare guda biyu ko sura guda biyu da dukan malamai sun tafi cewa a irin wannan surar laifi ne a ce mutum ya yi sallah bayan liman. Ɗau misali, masallaci ne wanda yake da limamin saratibi, amma haka kawai da gangan da ganganci sai ku ƙi yin sallah lokacin da limamin masallacin ke jagoranta sallah, sai ku jira shi yana kammalawa sai ku zo ku yi taku. To wannan malamai sun hana ta gaba ɗaya, sun hana ta gaba ɗaya, saboda wannan akwai nau'i na tada ƙura da gangan a masallaci. Saboda ko liman liman ne, amma liman ɗan adam ne. Duk wani abin da za ka yi ka taɓa zuciyar wani, ka sa shi ya shiga damuwa ko shiga tunani. Domin ai ba ma a masallaci ma akan samu wanda liman ke ɗan jin haushi. Me ke ja da me yake tada rigima tsakanin ladanai da limamai a wasu masallatai? Saboda ana gani kamar liman yana me zan ce, akwai wata kalmar da zan yi amfani da ita, yana hamayya da limancin liman ko musamman yanzu a ce kana limanci, dan jiran nan da ake wa liman kawai, in dai kai ne kira sallah zaka sa wani ya wuce kawai, ba za ka taɓa ɗagawa liman kafa a ɗan jira shi ba. Fisabilillahi, in liman ya hakan ya maimaitu, ya ji haushinka da yawa wata wani lokaci, ya yi laifi? Ya yi laifi? Ba za ka ce masa ya zama ma'asumi ko wani sahabi ba, dole ya ji zafi. Saboda ka duk wani abun da ka san zai taɓa zuciyar wani, zai sa shi ya ji ba daɗi, ka guje shi. Duk wani abun da za ka haƙura ya haifar da zaman lafiya da wato ya haifar da zaman lafiya da haɗin kan mutane, shi yafi. Malamai suka ce irin wannan surar bata bai halatta ba, irin wannan surar bata halatta ba. Amma akwai surar kuma da babu saɓani tsakanin malamai kan halaccinta. Masallacin da yake kan hanya, tunda akwai masallatai kan hanya, yanzu irin masallacin tsoron nan da muke sallah za mu je Azare ko za mu je Maiduguri, wannan kaga masallacin kan hanya ne, fitaccen masallaci ne. To dan misali za masu a karan kansa masallacin maza ga an ajiye la'asar, azhar daban-daban. To dama an halatta muku ko an gan kuna limanci kuna jami'i sabo, ba abin damuwa ba ne ba. Masallacin na matafiya, to wannan babu laifi a kansa. To amma wanda malamai suka yi saɓani a kai shine wanda wani ya zo masallaci ko wasu sun zo masallaci once a while, haka ne kawai suka zo sai suka tarar da liman ya ida da sallah. Shin za su yi sallar su kaɗai ne ko za su yi sallar su cikin jam'i? Mazhabar Hanabila su suke ganin cewa za a yi jam'i ba komai a irin wannan yanayi. Ko sani cewa mazhabar mu ta Malikiya suna haramta jam'i a irin wannan yanayi. A Malikiya in liman ya jam'i babu wani wanda zai jam'i, duk wanda ya zo daga baya ya yi sallarsa shi kadai. Wannan kuma ba ra'ayin Imam Malik ba ne ba, shine ra'ayin Ishaq ibn Rahawiya, shine ra'ayin da yawa daga cikin magabata. Shi ma kuma an yi dan toshe mai dan toshe fitina, ƙofar fitina ne. Akwai asara da aka rawaito daga gare su masu tarin yawa cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin tabi'ai, wasu daga cikin tabi'ul atbab, idan suka zo masallaci suka samu liman yayi sallah, to sukan yi sallah su ne su kaɗai, saboda kada liman ya fahimci cewa suna hamayya da shi, kada ya ji suna adawa da shi, kada ya samu wani ɗan rashin jin daɗi a cikin zuciyarsa. Irin wannan abin da ke iya zuwa zuciyar ɗan adam, komai malantarka, komai karatunka, zai iya zuwa maka. Wannan baya kore maka asalin ikhlasi, baya kore maka asalin yi dan Allah.
To amma abin da ya kamata shine in irin hakan ya same ka, kada ka bari ya bayyana har a iya ganewa. In ya zo maka sai ka matse, sai ka daure, sai ka cije, sai ka kawar da kai. Sai zamta cewa Allah ba zai kama kan haka ba. Inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat biha nafsaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah madaukakin sarki ya yaye ma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan abin da suka yi, matuƙa suka tattauna da zuciyarsu, matuƙar dai ba su aikata ba ko kuma sun furta. Guri ɗaya ne kaɗai ya zo a cikin shari'ar musulunci, ko a zuciyarka kai niyya Allah zai kama ka, shine ka niyyar aikata laifi a garin Makka. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Kata da yake cewa ba sai ka je garin Makka ba, ko daga garinku ne kai niyya cewa in Allah ya kai ni Makka zan yi wani abu wanda yake ba daidai ba, kamar zaka cuci alhazai, zaka yaudare su, zaka yi wani abu. Ko mu ko yanzu harkar Makka ma ai galibi wato ta zamto ma symbol na cuta. Muna ganin irin yadda kamfanonin alhazai suke cutar mutane, ko irin yadda misali gwamnatoci suke amfani da wato harkar Makka suke fitar da makudan kuɗaɗe, wasu suke yin sama da faɗi da su. Duk wannan yana gwada mana rashin addininmu daga cikin zuciya. Abu ne wanda yake mai tsoro. Wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqu min azabin alim. Babul jam'i bayna al-masjid marratayn. Na'am, masallacin bakin hanya. Duk wannan suna azhar, wannan suna la'asar, masallaci ne na kowa, duk wannan ba matsala. Saboda haka matsalar abun nan, saboda haka bari mu ji hadisin. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي المنقري قال حدثنا وهيب بن خالد عن سليمان الأسود عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أبصر رجلا يصلي وحده فقال: على رجل يتصدق على هذا فيصلي معه. Wannan isnadin muka ce Musa bin Ismail Tabuzaki al-Manqari, Wahib ibn Khalid, sai Sulaiman al-Aswad shine Abu Muhammad an-Naji, Abu al-Mutawakkil sunansa Ali ibn Dawud an-Naji, daga Abu Sa'id al-Khudri, Malik ibn Sinan radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama absara rajulan, ya ga wani mutum yusalli wahdahu, bayan an idar da sallah yana sallah shi ɗayansa. Faqala, sai manzon Allah ce: ala rajulun yatasaddaqu ala hadha, wa zai tashi yayi sadaka mu wannan? Ya zo a cikin ruwaya ingantacciya, wanda ya tashi shine sayyidina Abubakar. Sai sayyidina Abubakar ya tashi ya je sallah tare da shi. Wannan ke gwada cewa ashe umarnin haka ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ba da umarnin yin haka. Wannan hadisi ne ingantacce, yana nan cikin Sunan Tirmidhi, yana nan cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban. Duk da cewa wasu malaman hadisi sai raunana wannan hadisin, amma gaskiyar hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce. Da wannan mazhabar Hanabila da wasu daga cikin malamai suka ce yin hakan babu laifi, matakar dai ya zo a cikin wacce surar da muka faɗa, ba a sura a cikin surar da zai jawo fitina ba. In duk wani abin da zai jawo fitina tsakanin musulmai, ko da sunna ce, akan iya jinkirtar da aikata ta zuwa wani lokaci. Ka san wani lokaci za ga matasa sai su ce ko sunna ko kafar mai katako. Bayan Allah, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu shine wanda manzon Allah ya ba da garanti a kansa, ya ba da ga cewa duk wanda Abdullahi dan Mas'ud ya gaya masa magana kada ya karanta shi. Manzon Allah ke cewa: iktadu bil ladaini min ba'di, ku yi koyi da mutane biyu bayana, ku yi koyi da Abubakar, ku yi koyi da Umar, ku bi shiriyar Ammar dan Yasir. Idan Abdullahi dan Mas'ud ya ba ku labari kada ku karanta shi. Lokacin da aka je aikin haji a zaman Mina, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a wannan lokaci shine ya sallaci azhar da la'asar da isha'i a cikin kasaru, ba jam'i ba, daban-daban yayi, amma dai yana yin kasaru. Shi Sayyidina Usman bin Affan lokacin jagorancinsa, Abdullahi dan Mas'ud na nan, amma sai aka ya cika. Shine kuma kowa ya san Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa a ƙasar za a yi, yana ba da fatawar ƙasar za a yi, shi ɗayan sama ana ganin ƙasar yake yi. Shine Sai ka ce yaya za ka bi shi ka cika, bayan kuma abin da kake ba da fatawa shine ai kasaru? Sai shi alkhilafu sharrun, alkhilafu sharri ce, saɓani mai sharri ne, manya ne. Abin da da yawa da muka rasa shine kyakkyawar manufa akan musulunci. Wani lokaci kuma gidadanci ko ƙauyenci, wani lokaci mutum sai ya jawo abin da zai yi faɗa da abin da ya yi da shi ma ba tare da ya sani ba. Duk wanda yake jagora, kowane irin musulmi ma, ana so ya zamto mai basira, mai lura da abubuwa. Duk abin da zaka yi shi, kai shi bisa manufa. Zaka haƙura da wani abu dan wani abin da ya fi shi muhimmanci ya tabbata. Amma yanda wani ko istiraha ka saba masa akai, sai ga yana ƙoƙarin kafirta kai, yana mai da kai bid'a, ko ba haka ba? To irin wannan zafin kayan ba shi da me, ba shi da matsayi a musulunci. Halakal mutanatti'un, masu wuce gona da iri sun halaka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yushadda hadha ad-din ahadun illa ghalabahu, ba wanda zai tsananta a cikin wannan addini ya wuce gona da iri, a sai wannan addini ya rinjaye shi. Ƙarshe sai zaka samu cewa shine zai kasa kaso. Ku zuba don za ku gani duk wanda ya ɗebo da zafi da wahala iya kaiwa. Za a gani akan hanya sai ya wanda yake kallon mutane gaba ɗaya halaka ko shine na gari. To manzo Allah ce man qala halakan nasu fa huwa ahlakuhum, wanda ya ce jama'a duk sun halaka, to shine halakakken. Bayan da za ka kalli mutane gaba ɗaya kare nasu ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi girman kai shine batrul haqqi wa ghamtun nas, shine murda gaskiya da kuma yi wa mutane kallon BCC, ka dinga da mutane. Ko Allah ya baka ilimi, ka dinga yi mutane kallon banza, kana musu kallon jahilai, kana musu wato zinɗe da ya fice, kana gwada su da baki. Ba haka ba. Kamata yayi ka gode wa Allah subhanahu wataala kan ni'imar da ya maka, sai ya ƙara maka. Ka tausaya, sai Allah madaukakin sarki mai baka ladan su tausayi. Sai ka yi amfani da kuma hikima ka isar da mutane. Wani lokaci idan ya zamto cewa wato saboda rashin wato amfani da salon da ya kamata al'umma su karɓi addini, shi ya jawo aka yi watsi da addinin, sai ya zamto kai din ba. Yanzu Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ce rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, cewa sahabbai suke addu'a cewa ya Allah, kada ka sanya mu zamto fitina ga waɗanda suka kafirta. Malamai suka ce fitina kada ya zamto cewa wani aikin mu ne zai hana mutane ƙaunar saƙon mu, ya hana mutane ƙaunar musulunci, ya hana mutane yadda da abin da za mu faɗa. Wannan abubuwan yana da kyau mu dinga kulawa da su bayan Allah. Musulunci ba wasa ba ne ba, ba ana yi ne dan a ba wani haushi ba, ba ana yi ne kawai dan ya zamto cewa ko abu ne na rashin kunya, ko wani abu ne na gatsali, ko wani abu ne kawai na bayan da aka iya da ana yi ne dan Allah, dan jama'a su shirya. Babun fi man salla fi manzilihi thumma adraka al-jama'ata yusalli ma'ahu. Babi da za mu ji wanda ya salla a gidansa ko ya salla a unguwarsa, sai ya taho masallaci, sai ya samu jama'a su suna sallah, ya zai yi? Zai jira su? Bari mu ji. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال أخبرني يعلى ابن عطاء عن جابر بن يزيد بن الأسود عن أبيه أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو غلام شاب، فلما صلى إذا رجلان لم يصليا في ناحية المسجد، فدعا بهما فجيء بهما ترتعد فرائصهما، فقال، أو ترتعد فرائصهما، فقال: ما منعكما أن تصليا معنا؟ قال: قد صلينا في رحالنا. فقال: لا تفعلوا، إذا صلى أحدكم في رحله ثم أدرك الإمام ولم يصلي فليصلي معه فإنها له نافلة. حفص بن عمر، شعبة بن حجاج بن ورد العتكي، يعلى بن عطاء، جابر بن يزيد بن الأسود daga babansa Yazid ibn al-Aswad radiyallahu ta'ala anhu annahu salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya taba sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa gulamun, yana saurayi, shabun, yaro saurayi. Kazan saurayin kala kala ne ko? In aka ce yaro saurayi ana nufin cikakken mai saurayi, ba saurayi ɗan shekara 60 ba, ba shi saurayi ɗan shekara, tunda ana samun saurayi ɗan shekara 60 sai ga an cewa ne shine youth leader, amma kuma shekararsa 60.
Shi da aka ce shabun gulamun. Falamma salla idha rajulani lam yusalliya fi nahiyatil masjid. Da manzon Allah suka idar da sallah, sai ga wasu mutane can gefe a ƙuryar masallaci ba su yi sallah ba. Fada'a bihima, sai manzon Allah ce a kirawo masa su. Faji'a bihima, sai a kawo wasu gurin manzon Allah. Turta'a tur'adu afara'isuhuma, sun zo gaba ɗaya, wato jikinsu na kakkarwa, alama sun tsorata, sun ɗauka cewa wani laifi suka yi, wani babban abu suka yi na laifi. Faƙala, da suka zo sai manzo Allah ce, ma mana akuma an tusalliya ma'ana, me yasa ba ku yi sallah tare da mu ba? Qala, sai suka ce, qad sallaina fi rihalina, ai mun yi sallah ne a gidanmu, a unguwarmu, ko a masallacin unguwarmu. Faƙala, sai manzo Allah ce, la taf'alu, nan gaba idan ku zo ku samu mutane suna sallah, kada ku yi irin yadda kuka yi nan. Idza salla ahadukum fi rahlihi, idan ɗayan ku yayi sallah a unguwarsa, thumma adraka al-imama, sai ya zo ya riski wani masallaci ya samu limamin, walam yusalli, bai idan da bai kammala sallah ba, falyusalli ma'ahu, yayi sallah tare da liman nan, liman ya bi limamin, fa innaha lahu nafila, sai wannan sallar ta ta zamto masa nafila. Kaga wannan babban dalili ne a gurin malamai cewa mai sallar nafila ya halatta ya bi mai sallar farilla, tun daga manzon Allah ya ce su bi shi, su bi limamin da suka samu yana sallah, sai sallar su ta zamto ita ce nafila, sallar su ta zamto nafila, wacce suka yi ta farko ta zamto farilla. قال حدثنا ابن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن يعلى بن عطاء عن جابر بن يزيد عن أبيه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم الصبح بمنى بمعناه. Sai ce wannan sallar da aka ba mu labari ɗazu cewa manzon Allah ya yi ta kuma wasu ba su yi tare da manzon Allah ba, hakan ya faru ne a sallar asubahi, kuma ya faru ne a filin Mina. Kaga mun ƙara samun wani ƙarin ilimi cewa sallar asubahi ne hakan ya faru, sa'annan kuma a filin Mina ne. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا معن بن عيسى عن سعيد بن السائب عن نوح ابن صعصعة عن يزيد بن عامر قال جئت والنبي صلى الله عليه وسلم في المسجد. ناذو سنتر da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana masallaci. Fajalastu wa lam adkhul ma'ahum fi salati, sai na dan zauna a gefe, ban shiga sallar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, na tare da shi yana sallah wa mutane, amma ban jona na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Fansarafa alaina Rasulullah, manzon Allah bayan ya idar da sallah ya kalle mu, fara'a Yazidan jalisan, sai ya ga wannan Yazidu yana zaune. Faqala alam tusalli ya Yazid? Sai manzon Allah ce masa, Yazidu, baka yi sallah bane ba? Qala bala ya Rasulullah, sai ce eh, ban yi sallah tare da ku ba. Qad aslamtu, qala qad aslamtu. Qala fama mana'aka an tadkhula ma'a an-nasi fi salatihim. Wato a wannan hadisin ƙarin da ke ciki cewa waɗancan mutanen da hakan ya faru da su, a ɗaya daga cikinsu da ba a san shi musulmi ba ne ba, saboda haka da ya zo sai ya zanna ƙuriyar masallaci. Shine da aka tambaye shi, ba kai sallah tare da mu ba? Sai ce a'a manzon Allah, na fa musulunta. Ko kali tun da ka musulunta, fa ma mana aka an tadkhula ma annas fi salatihim, me hana ba kai sallah tare da mutane ba? Qala inni kuntu qad sallaitu fi manzili, ana daga ina sallah a gida ne ya Rasulullahi. Wa ana ahsabu annahu qad sallaitu, wa ana ahsabu an qad sallaitu, na yi sallah a gida ne, ban zo mun yi sallah da ku ba saboda na yi tsammanin cewa in na zo ma zan tarar kun idar, kun riga kun idar da sallah. Fa qala, sai ce, in jita ila salati, in ka zo masallaci, fa wajadta nasa, in ka samu mutane suna sallah, fa salli ma'ahum, kai sallah tare da su. Wa in kunta qad sallaita takun laka nafila wa hadhihi maktuba, sai sallar ka ta zamto cewa ta gida ita ne farillanka, wannan kuma da zaka yi nafila ce. قال حدثنا أحمد بن صالح قال قرأت على علي بن وهب قال أخبرني عمرو عن بكير أنه سمع عفيف بن عمرو بن المسيب يقول حدثني رجل من أسد بن خزيمة أنه سأل أبا أيوب الأنصاري فقال يصلي أحدنا في منزله الصلاة ثم يأتي المسجد وتقام الصلاة فأصلي معهم فأجد في نفسي من ذلك شيء.
فقال أبو أيوب: سألنا عن ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: فذلك له صح مجمع. Wannan hadisi bai inganta ba saboda ga isnadinsa Ahmad bin Salih yace: qara'tu ala Ibn Wahab qala akhbarani Amr qala an Bukair annahu sami'a Abi ibn Amr yaqulu: haddathani rajul. Wani mutum ya bashi labari, ba san wannan mutumin wane ne ba. Idan ka zo ka ce wani ya baka labari, baka ce mana wane bane ba, balle mu duba mu gani mai gaskiya ne, mai addini ne, yana da haddin da zai iya kiyaye zancen manzon Allah ko wannan sai ya sa a jawo hadisin naka layi, a ce ba za a karɓi hadisin ba har sai ka tantance mana wane.